Président na Maraɗi, Alhaji Tasu Malam Musa. Alhaji, shin akwai ƙarin bayanin da za ka yi ma jama'a bisa ga jin daɗin da ka samu bisa ga wanga kohi da aka samu waccan shekara, kuma wagga shekara an samu? Akwai ƙarin bayanin da za ka yi ma Maraɗa da mutanen ƙasa gaba ɗaya?
Iya ƙara ma Maraɗawa da mutanen Nijar da masoya kokowa na duniya baki ɗai wannan babban magana ta kofi na Airtel. Lalle kofi na Airtel yau shine an kai karo na shidda a birnin Tawa.
Haka fa.
Cikin karon nan na shidda, ina iya zanawa da cewa Sani Abu ya ɗauki bara wacan a birnin Damagaram.
Haka shi.
Aibo Hassan kamin ya kare ya ɗauki guda.
Haka fa.
Bara Aibo Hassan ya ƙara ɗauka. A cikin birnin Tawa kuma Aibo Hassan ya ƙara maimaita ɗaukar wannan babban kofi na Airtel.
Gaskiya.
Don haka muna kira ga mutane masoya kokowa su ƙara dafa mana goyon baya duka ga 'yan kokowa na ƙasar Nijar. Ba sai da wani ba, irin yadda Airtel ka kama ma 'yan kokowa suna samun ci gaba a cikin tahiyarsu. Don haka muna kira ga duka ɗan kokowa, duka masoya kokowa, duka masu hannu da shuni na jiha takwas. Muna kira gare su da su kama ma 'yan kokowa. Duka ƙungiyoyi irin kamar su Airtel kin da sauran ƙungiyoyi, muna son su ƙara maimaita mana irin wannan saboda kokowa ta ƙara tasiri a cikin ƙasar mu ta Nijar. Bayani ga 'yan kallo na jiha Suna ma Aibo taɓi, wannan daidai ne, saboda muna iya cewa kawai mutanen ƙasar Tawa sun waye bisa kokowa.
Na jihar Tawa. Gaskiya
Tunda cewa suna da ɗan kokowa, ba sai ɗan garin Tawa ba, ba sai ɗan Yamai ba, ba sai ɗan Maraɗi ba, duka wanda Allah ya ba daidai ne.
Gaskiya na.
Allah shi muku albarka.
Gaskiya na.
Kuka nuna mana cewa kokowa abu ce ta annashawa a cikin garin Tawa.
Gaskiya
An tada ɗan Tawa, amma ba ku fasa cika wannan hili ba da fifi, kuma ba ku fasa yi ma masoyan ku wanda kuka so kamar ire-iren su Aibo Hassan taɓi da murna da hulere da kuka tare da shi.
Gaskiya na.
Mun gode, Allah ya saka mu.
Ya yi kyau, Alhaji Musa, ya yi kyau. Dauda Audu, akwai ƙarin bayanin da gare ka kai ma?
Bayanin da aka reni, alhamdulillah, da shi da lamarin duniya da abin da ka gani da mun zo Tawa lahiya, an yi kokowa lahiya, an kare lafiya, kuma za mu koma gida lafiya.
To, ya yi kyau.
Za mu yi ma 'yan Tawa godiya, dubun gaisuwa da fatan alheri ga mutanen Tawa.
Gaskiya.
Dama shi wannan abu sada zumunci ne, kuma an sada zumuncin, an nuna mu zumunci ne muka zo Tawa, kuma mun ga zumuncin.
Saboda To, ya yi kyau, ya yi kyau.
Ga minista na namu na ƙasa.
Ina bisa ga 'yan kallo na Tawa da na ga suna taimaka kuwa.
Ɗana ne ba gobiri.
Abokina ga ba mun yi final ba, mun yi final.
Mun yi final.
Sai mu gode ma Allah da duk abin da Allah ya yi.
Gaskiya na.
Mun dogara da Allah.
Haka nan.
Muna fata Ubangiji Allah da ya kawo final har takobi, muna fata ga Allah.
Haka ne.
Allah ya ƙara gama final.
Insha Allah. Merci beaucoup.
Yawa.
Sa Allah a ranku, ba mai yi sai Allah.
Sarki.
Ya kuma Adamu Kociya.
Ba mai yi sai Allah.
Gaskiya na.
Algurgeza ban kware, ba mai yi sai Allah.
Haka nan.
Gaskiya ne.
Ya yi kyau.
Ban kware ba.
Ya yi kyau. Abba.
Malam Manu.
Ya yi kyau, Abba.
Namu.
Haka ne.
Kana ɗauka kana tura duka kowa yana gani.
Gaskiya na. Haka Haka nan.
Kana yi muna jin daɗi.
Ya yi kyau, Abba, ya yi kyau, Abba, ya yi kyau. Gashi nan za a ba Abba miliyan 1.5.
Gwamna ya san Abba.
Gwamnan jiha ya san Abba, gashi nan.
Na miliyan 1.5.
'Yan miliyan sankisa.
Zuwa ga Abba Ibrahim.
Gashi nan gwamnan jiha ya ba Abba tukuici na miliyan 1.5, 'yan miliyan sankisa mil. Haka ne, ga su nan, haka ne lamari shike. An yi wasa an ƙare, babu wani tsangwama. Ga sakatar na wanda ASG na Airtel,
Merci.
magatakarda na Airtel ta ƙasa, gashi nan sarki ya zo. Haka ne.
To shi ke na ya kokowa an kare da kuku sai shi.